Shi kuma boka, mutumin da zai bi hanyoyin dubaru na ƙarya waɗanda suka saba ma Alƙur'ani da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato ainihin domin neman abin duniya, shine boka. Ya buga ƙasa ya ce lokaci kaza za a yi kaza, za a samu kaza. Wani ya ce aljannu sun faɗa mai, wani ya ce aljannu sun faɗa mai, wani ya ce wato ainihin aljannu sun faɗa mai, wani ya ce a'a, tsuntsaye sun faɗa mai. Kowa dai da irin nashi, kuma bisa ga ƙarya. Kuma wani ya bi hanyoyi na tsahi, a sa jini da kaza ko 'ya'yan Alƙur'ani ko waɗansu abubuwa waɗanda waɗannan abubuwan amfani da su zai taɓa addinin Musulunci. Ma'ana, in ma zan Allah bai yadda ba, manzon Allah bai yadda ba, to wannan shi ne boka. Amma abin da yasa ni ce mai tambaya kamata ya a ce ya ce menene bambanci malamin ɗibbi da boka. Shi malamin ɗibbi malami ne da zaka zo ya faɗa maka Annabi sallallahu alaihi ya ce ana iya shan habbatus sauda ai kaza a samu magani, ana iya shan zuma ai kaza a samu magani, ana iya karanta addu'o'i. Misali ya ce ma Annabi sallallahu ya bada Allahumma inni a'udhu bika min jahlil bala'i wa darki shaqai wa qada'i su'i shimatil adai. Yana iya ga maka akan sha zuma don maganin ciwon ciki. Yana iya haɗa maka ana haɗa habbatus sauda da zaituna da na'ana'a da kaza a sha domin ciwon sanyi da tafarma, ciwon sanyi in namiji, in mace, ko kuma a wasu matsaloli ke damun miji da mace, ko kuma a'a, akan iya a ci dabino ajawa kaza a kare kumallo da shi don kare sihiri, ko a ayoyi kaza za a rubuta su ko don neman basira, ko kuma mace mai ciki ana iya rubuta mata ga naƙuda idan shama'un shakkat ta sha ta haihu, misali dai, ko ba ta zuwa musaƙima, ko kuma mai ciwon kaza a haɗa icce da kaza da kaza a bashi ya sha. To wannan malamin ɗibbi kenan. A da ba za mu ce waɗannan likitoci na yanzu ba na zamani da za su zo su yi karatun ilimin zamani, su yi allura, su yi kaza, su yi kaza. Wancan ana ce mai malamin ɗibbi zai zo ya haɗa itace ko ya haɗa rubutu ko su tawadodi ya ba su. To in dai da abin da Allah da manzon Allah ya ci da abin da ilimi ya ba su, wannan bai da komi. An gane ko? Shi kuma wannan malamin cibbu daban. To shi ya kamata a haɗa tambayar san menene, wane malamin ɗibbi, wane malamin cibbu.
Eh to, wata tambaya makamanciyar wannan wadda Mu'azu Aliyu Kanuri ya yi, shi kuma ya ce yana son ƙarin bayani akan malami mai bugun ƙasa da kuma malami mai ba da maganin gargajiya.
To wannan ta daidai da wagga da ci. Da malamin da ke bugun ƙasa ya faɗi gaibu, za a yi kaza kaza, wannan addinin Musulunci bai da shi ba. Ramli ake ce mai ɗan bugun ƙasa. Da malamin da zai wato ainihin cewa aljani ka faɗa mai abu kaza, da mai cewa tsuntsaye, da mai cewa sautin kaza ya ka amfani da shi, wannan duk ba ya da duk neman gaibu ne. Allah kaɗai san gaibu. Amma wannan malami shari'a ba ta yarda da shi ba. Saɓanin malamin da shi za ka mai tambaya ka faɗi curutuka. Wato ina gaya miki cewa ba wata curuta ko wani baƙin ciki ko yanayin da namiji da mace ke ciki, in magani ne, in neman addu'a, in sauƙin baƙin ciki, in neman ɗaukaka, in neman aikin yi, in neman kasuwanci, in neman miji, in neman haihuwa, kowane irin yanayi ne ɗan adam ya samu kansa a ciki, akwai abin da ya halatta wanda idan an kai shi da yadda Allah za a warke kuma za a ci biyan buƙata. Da wannan muke kira ga masu wato biɗe-biɗe, to Allah, duk abin da ake son a biɗa a yi tambaya inda ba za a kauce ma addinin Musulunci ba, ka tsira da imani ka da addinin ka, kuma buƙata ka ta biya da yarda Allah.
Malam, menene hukuncin waɗanda sun kai imani da malamai masu bugun ƙasa?
To manzo Allah sallallahu alaihi ya ce man ata kahinan fasaddaqahu faqad kafara bima unzila ala, hadisi mawqufin Abdullah bin Mas'ud.